Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma wannan group mai albarka, ina muku kowa fatan alkhairi. So da farko, ga yanda ake rijista da 5 Billion Sales. Dan so da yawa mutane suna da matsala wajen rijista da shi saboda yana ɗan wahalarwa. To da farko za mu shiga, za mu samu browser ɗinmu. Misali, za mu yi amfani da Chrome browser. So wannan, so kamar da kuke gani a nan, shine wannan dashboard ne na wani, ma'ana cikin account ɗin wani muke. Za mu yi login out a ciki don mu zo don ya zama fresh. In ya zama fresh, to lokacin shine za mu nuna muku dalla dalla yadda abun zai kasance. Yanzu bari mu yi login out daga shi account da muke ciki. So yanzu mun yi login out, muna waje. Yanzu muna kan dashboard ne na wannan platform na 5 Billion Sales. So da farko za ka iya yin login, farko kafin ka registration. In ka gama registration, za ka iya login using Google, za ka iya login using Facebook, za kuma ka iya yi login with verification. So da farko muna neman mu sabon register, za mu yi sabon register ne yanzu. Za ka hau kan at least nan shi, tunda shi new member ne, sun ce not registered yet. So sai ka danna register here kamar yadda muka nuna haka. So na farko za mu shiga shi wannan register now, register here ba. So shi ma rijistan kala biyu ne, ko in ce da farko za ka fara, da farko abin da za ka fara shi ne za ka ɗau user, za ka ƙirƙiri username naka na kanka, sai ka sa shi a nan. Misali, za mu rijista da, za mu Malam Haruna rijista yanzu kamar haka. Sai bari mu ɗan yi amfani da capital letter, yawwa, Haruna. So Haruna, za ka iya sa any type of username da kake so ka sa, ma'ana ka ƙirƙiri dai wani ko sunan ka zalla, ko ka haɗa da wani ɗan character ko number, ko kuma sunan babanka. Misali Haruna MS, sai mu sa 10 a gaba. Misali Haruna MS10. So username nashi kenan da muka ƙirƙira yanzu a nan. Then wanda za ka sa username na sponsor ɗin shi wanda ya kawo shi, dole sai ka amfani da username na sponsor. Ba shi wa ka shiga wannan kamfanin, ma'ana baka da baba, baka da wanda ya kawo ka bi ma'ana. So sai ka ɗauko, in kai ne za ka yi referring ɗin mutum, ma'ana kai da kake so ka kawo wani a ƙasanka, sai ka amfani da username ɗinka wanda kai amfani da shi kai register da 5 Billion Sales. Ina fata kun gane abin da nake nufi a nan. So za mu ɗauko username, misali bari mu ɗauko username na, bari mu sa misali Umar. Shi Umar shi ya kawo shi, Umar shi ya kawo shi. Umar misali MS, MS shi ma 10, haka username ɗin shi yake. So kun ga mun gama da magana na akan username. So to then shi wanda kai muke ma register ɗin, shi yanzu wanda yake register da kanshi zai ƙirƙiri secret code nashi. Secret code ɗin nashi sun ce, sun yi bayani cewa shi ne za ka yi amfani da shi wajen cire kuɗi. Daidai lokacin za su saka mutane kuɗi, to akwai lokacin za su nemi wannan secret code naka, saboda in ka yi, ka ajiye littafi da biro gabanka kana rajista, duk abin da ka sa detail ɗinka ka rubuta shi, domin da password da username da secret code wasu abubuwa ne masu sammatsin gaske. Duk iya cramming ɗinka da abubuwa, in dai ka rijista, kai mutum ne ma'abucin yin rijista, ka ce za ka riƙe akan kawai, to kana tare da matsala. Domin wata ran za ka zo ka nemi ka buɗe shi, wallahi ya ce ba zai buɗe ba. Dan mistake kaɗan za ka sani babu yanda za a yi, baya mai karɓar mistake. Yau ba sa karɓar mistake, password baya karɓar mistake, wannan secret code shi ma baya karɓar mistake. Saboda haka za mu sa shi secret code nashi yanzu a nan. So yanzu mun sa secret code nashi a nan kamar haka. Yawwa, mun rufe shi saboda tsaro. Yawwa, mun rufe saboda tsaro. So saboda haka yanzu za mu sa abin da me ake kira a nan shine first name. First name ɗin shi shine za mu rubuta yanzu Haruna. Haruna. Haruna wane? Haruna. So sai last name nashi shine Musa, ga nan ma ya kawo mana shi. So sai suka tambayi, me suka tambaya a gaba? Sun tambayi country ɗinka, country sai suka bar shi akan United States. To mu country ɗinmu da yake country ɗinmu shi ce Nigeria. Za mu je, za mu nemi N ko? So mun sa Nigeria, country ɗinmu kenan Nigeria. Sai city, sai ka nemi city ɗinka. In sun ne akwai lokacin za su baka ne, za su nemi, akwai lokaci in ka zo yin register ɗin akan shi wannan 5 Billion Sales, za su nemi state, za su nemi kuma city. To wani lokaci kuma za su sama city ne kawai.
In sun sa ma city kawai suka sa ainihin state ɗinka kawai. In kuma sun nemi state da city, suka sa state sannan suka sa ainihin garinku. Yawwa, to yanzu sun nemi city ne kawai, za mu sa Kaduna, da yake shi wannan bawan Allah mutumin Kaduna ne wanda muke ma rajista da shi, a Kaduna yake. Yawwa, Kaduna. So dan da Kaduna address sai mu bashi misali, bari mu bashi wannan Muciya Sabon Gari Zaria, shine address nashi. Sai zip code. Zip code kuma mun nemi zip code a nan shine zai ba mu, bi ma'ana muna da zip code na Kaduna shine kamar haka, suna ɗan yawa, amma dai wanda muka amfani da shi yanzu mu dai a nan shine, yawwa, 800102. Then sai mu nemi, sai suka tambaye mu number waya. Number waya shine sai mu rubuta, za mu rubuta 00 35, I think 35 ko Malam Haruna, 35 03, sai ne 60 30, 35 350 360 30 shine number waya na wannan bawan Allah Haruna da za mu yi muka yi amfani da shi a wannan guri. So then ba za mu tsaya ko ina ba yanzu, tunda za mu yi login with verification ne. Za ka iya yi using Google, to sai za mu yi shi ne using verification, saboda za mu je can kan email. In mun sa email ɗinmu, za mu je can kan email mu nemi wannan sai mu verify ɗin account ɗinmu through email ɗinmu. So yanzu bari mu amfani da wannan, shine ga email ɗin shi. Zaifat dot sign in dot sign in, yes, haka yake. So yanzu abin da za mu yi a nan shine, in mun gama sa email ɗinmu, za mu tafi kan shi. In ka sa email ɗinka, za ka maimaita email ɗin a nan, za ka repeating ɗin shi kamar yadda ka sa shi da farko, za ka ƙara sa shi, sai ka ƙara don su tabbatar da abin da ka sa dai ya yi daidai. Shi sa suka nemi za mu ƙara sa shi kamar yadda muka sa da farko, dot sign in ko gmail.com, kamar da muka sa shi da farko. So password, za mu creating password yanzu. Shi ma password ɗin shi, abin da za mu creating yanzu, za ku yaƙuri, za mu ɗan rufe shi saboda tsaro insha Allah. So mun yi creating password ɗinmu yanzu, shine yanzu za mu yi, mun yi creating email address ɗinmu, mun yi creating password, mun sa shi, ko in ce shi email ba creating ba, tunda dai already akwai shi akan waya ɗin, mun ajiye shi akan waya. Sakamakon za mu je mu verification da shi email, password ne muka creating yanzu nan. Za mu yi login for registration ba na shi email ɗin, ko in ce na account ɗin gaba ɗaya. So kun ga sun ba mu me sun yi providing ɗin specific place da za mu sa musu wannan code da za mu ɗauko daga email ɗinsa. Yanzu za mu yi minimizing akan platform ɗin, sai mu tafi inda muka ajiye email ɗinmu, sai mu ɗauko shi. Yawwa, mun ajiye email ɗinmu akan wannan browser ɗin mai suna Kiwi. Kiwi browser ɗin, browser ɗin su ce ma, ita ce browser ɗin su wanda suka bayar, suka ce kun gashi nan ga verification code ɗinmu na ya sauka insha Allah, wanda za mu ɗauko yanzu mu kai shi can gurin. Ga yana sun sa mana 153169, 153169. Za mu koma baya mu je mu ɗora shi 153961. Za mu ɗora shi a gurin da muka abun nan, 15 1539, 15, yawa, 39 60 mene 61. Yawa, za mu kiyaye wajen sa wannan code ɗin, za mu kiyaye wajen sa wannan pin ɗin. So da yawa yana yin tsalle in ka sa shi. So mun ɗan samu kuskure a pin nan, 153169, I think is haka yake, 15 15 39 61. So insha Allah zai zama 153961.
To bari mu koma baya mu gani ko mun samu ɗan error dangane da ɗauko shi wannan PIN namu. 1531 69. Ok. To ni kuskuren nawa ne. 1531 ne. 15 15 31 60 mene 69, 1531 69. To alhamdulillah, account ɗinmu ya buɗe successfully. Yanzu mun gama creating account gabaki ɗaya yanzu, ko in ce mun yi rabin creating account, saboda yanzu akwai sauran cike-cike da za mu yi, amma wannan cike-ciken na tura shi tun a bidiyon mu na farko, amma zan ƙara maimaita shi insha Allah yanzu, insha Allah ga ƙarshen aikin mu yadda abin yake. Then so yanzu abin da za mu yi shine za mu shiga, ba za mu tsaya ko ina ba yanzu, za mu shiga nan, za mu shiga wannan orange abin nan na farko wanda suka sa number one, sell your data. Nan za mu shiga yanzu. In mun shige shi, shine zai kai mu gurin za mu je mu ƙara sa detail ɗin wannan bawan Allah kamar yadda yake. So akwai wasu gurare wanda za ka iya omitting ɗinsu wajen da zaka lokacin za ka sa detail ɗin, don ka ce duka za ka cike sai ya ɗauke ka lokaci. Kuma akwai abubuwan da ba lalai ne baka da su, kai baka yin su, ko kuma baka da su, ko kuma baka yin su. Yawwa, sun tambayi duk wani abu da na rayuwa, kusan duk wani abu na rayuwa wanda ɗan adam ke yi, activities da na harkokin yau da kullum da kuma na dangantakan gida da sauransu, duk sun tambaya. So iya abubuwan da ke da shi zaka sa, kar ka ɓata maka lokaci. Akwai kuma guraren da kamar yau za mu danna, za mu shiga yanzu wannan na farkon nan, ko da ke na shiga ban nuna muku ba. Na farko inda suka sa step 1 ɗin nan shi ne shiga, gashi nan gurin. Mun shiga step 1 ne yanzu, gashi nan da suka ce mene, gashi step 1, tell us about you, shi muka shiga. To mun shige shi. Daga nan zai kai mu gurin, zai kai mu kan detail ɗinmu. Za mu sauka ƙasa, kun gani, ga yanzu zai fara ɗauko detail da muka sa na farko. Gashi na sa first name, ga nan da Nanji da ƙasarka da state ɗinka da city ɗinka da mai da address ɗinka. So zai sa su tambayi date of birth yanzu, shine kawai suke tambaya a gurin. Date of birth, za mu yi amfani da date of birth ɗin shi kamar yadda yake a rubuce ya ba mu shi, shine 1971, 19 mene, 1970, 1971. So 71, mun aji 71, 1 ga watan 1 shine abu nan ɗin shi. 1971, 1 ga watan 1 shine date of birth ɗin. Sai mu ce set. Kun ga shi ne ya hau. So yanzu tambaya a gender, male ne ko female? In female ne sai ka ɗora. Wani sabon cike-cike ne wanda za ka yi don account ɗinka ya zama everything ba wani matsala. So a cikin nan abin da za mu zaɓa shine za mu zaɓi, wasu sun ce yana zaune tare da iyayen shi ne, a'a, yana tare da family ne, mun ɗauki guda ɗaya. A gidan da yake nashi ne, ga nan home, eh, mun ɗau guda ɗaya shi ma house. Sai kuma suka ƙara mai tashi household, gidan shi ne, shi ne mai gida, eh, kawai mun wuce gurin shi ma. So sannan sai suka tambayi magana 'ya'ya, yana da 'ya'ya nawa? Teenage male yana da 'ya'ya maza guda nawa? Sai kuma teenage female yana da 'ya'ya mata guda nawa, ƙananan yara haka, 'yan ƙanana mutum, 'yan matasa. So sai mu ce shi wannan yana da 'ya'ya guda biyu ne maza, mata su ma yana da 'ya'ya guda ɗa guda ɗaya. So sai wurin a nan ma za mu iya wucewa kawai. Daga baya in muna buƙata za mu iya zuwa mu cike wasu abubuwan. Akwai dama, za su suna ba da dama cewa daga baya ka zo ka cike abin da ya wuce nan. Kana da mage ne ko kana da kare, kana da mene, ga nan dai sun tura, to duk ba mu da shi a nan, mun ce ba mu da shi kawai. Kana kiwon kifi ne da sauransu, duk ba mu da shi. Yanzu za mu wuce gurin. Mun wuce step 1 kenan a cikin tafiya. Kana wuce step 1, ba ka da buƙatar sai ka ƙara danna wannan step 2 ɗin. Yawa, ina shi ke ruɗar da mutane. Ba ka da buƙatar sai ka danna wannan step 2 ɗin, ba ka da buƙatar shi kawai, illa ka gangara ƙasa, sai riga sun kai ka akan step 2 direct kawai. Sai gangara ƙasa ka je, in kana tafiya sai ka zo ka ga step 2 nan, part 2. Yawa, demography, demographics. So educational, sai mu ce higher school. Nan gurin dole sai ka ɗau guda ɗaya kawai, ko mutum da bai karatu ko yayi, ka yaƙuri ka ɗau guda ɗayan ko na saman nan ka ɗauka wannan at high school nan ka ɗauke shi. So sai ka wuce abinka, ba ka da buƙatar ƙara taɓa wani abu gurin. Nan ma na ƙasa ka gani, ga nan sun sa yearly household income, abin da mutum yake samu a duk shekara. Bari mu sa kawai $1000. Mun sa $1000 a na sama.
Abin da yake samu kenan a yanda suka rubuta. So nan ma za mu iya wucewa, ba mu da buƙatar shi gaba ɗaya. Za mu yi tsallake shi mu wuce, mun ɗau daidai a gurin. Sai suka ce parent, kai magidanci ne, mai iyali ne, kana da 'ya'ya? Eh, mun ɗauki wannan parent, ga yana a sama. So relationship, kana da aure? Eh, ga nan shi ma mun ɗauki. Za mu ɗauki marriage, ga inda suka marriage, za mu ɗauke shi, mun ɗauke shi. So sai suka ce current work, so administrative ne, administrative service ne, business and finance ne, business opportunities ne. So ga nan dai, sai ka zaɓi abin da ya dace da mutum. Wannan za mu ɗauki, bari mu ɗauki business opportunity. So shi abin da yake kenan, ga mun ɗauki business opportunity. Ina fatan kun ga wurin da taɓa, ga shi nan. Ina yake ne? Yawwa, mun ɗauki mene? Mun ɗauki business opportunity, gashi wanda muka ɗauka kenan. So mun fita, shikenan, sai ka ƙara danna save and continue. Mun gama da part 2 kenan ko? Za ka rinka ɗan jiran shi wani lokaci. In ka danna, ba da danna ne tafi ba, sai ka ɗan jira, ga nan yana searching, zai je ya saka maka. To yanzu kun ga shi ma ba mu da buƙatan taɓa wannan step 3 inda yake ƙasan nan gurin, ba mu da buƙatan taɓa shi, gashi ba za mu taɓa shi ba. Sai mu tafi kawai kai tsaye, mu ƙara gangara ƙasa kamar yadda muka yi ɗazu. Ka gani, kun gani ya kai mu part 3 ko? Ya kawo mu mene? Ya kawo mu part 3. Sai suka ce interest, part 3, abin da yake bayani akai kenan. So interest za mu ƙyale gaba ɗaya, ba za mu sa komai a interest nan ba. Shi ko baka sa komai ka wuce shi kenan. Daga baya, bayan ka gama aikin ka, in kana cikin aiki kwana biyu, kana da lokaci, zaka zauna ka zaɓi abin da ya daidai da kai, sai ka sa. Duk gasu nan, abu ne mai yawan gaske a gurin. Sun tambayi abubuwa da yawan gaske, kun gani, duk shine ne suka tambaya. So za mu wuce shi, ba za mu sa ko ɗaya a ciki ba, saboda kai ɓata mana lokaci. Dan dai saboda koyawa muke, kowa ya fahimci abin da kamar inda nake ga muku, kuna gama registration ɗin kuka fara aiki kawai, kuna da kuna lokacin, kun samu lokaci mai dama, sai mutum ya zauna ya shigo ya zaɓi abin da yake so ya ƙarasa editing ya cike. Wannan duk ba matsala ba ne, za ka yi aiki ka wuce. Kun gani, za mu ce save and continue shi ma. So bayan mun yi saving and continue, shikenan, ya kai mu yanzu zai kai mu ina? Step 4. Akwai step 4, sell my data. Kun gani, ga nan part 4 kai, ba step 4 ba, part 4. Nan mun gama da step 1, duk a cikin step 1 fa muke. Download wannan extension, za mu je gurin za ku gani. Yanzu muna part 4, part 4 a cikin step 1, part 4. So part 4 shine ke dan bukatan ka dan ɗauki wani abu. Suka ce consumer classification, sai ka ɗauki middle, ka iya ɗaukan middle kawai, ya shi. Suka ce abin da ke amfani da shi yau da kullum, phone number, bari mu ɗau phone kawai, handset ba sai mun sa sauran ba. Sai mu ce 13 to 18 hours daily, 13 to 18 hours. Abin da suka tambaya ga yana a sama, digital activities. So za mu wuce shi ma, za mu yi ƙasa. Sai suka ce browsers used, sai mu ce muna da aiki da Chrome, muna aiki da Kiwi tas kenan, Kiwi browser tas ce. Sai ga Firefox, ita ma muna aiki da ita. Then sai mu ɗau Opera, sai mu wuce kawai. Suka ce mene a nan? Internet usage, all devices work. So sai mu ɗauki na farko. Sun tambaye mu, sun ce 1 to 5 hours a day, shi za mu ɗauka kawai, 1 to 5 hours a day. Misali, wanda mutum ya ganawa zai iya ɗauka, da ya danganta abin da yake yi, shi iya daɗe wanda yake akan internet ɗin shi. Shi ma wannan pleasure, shi ma abin da za mu ɗauka kenan, 1 to 5 hours. So ga sai mu ce accept and continue, accept, save and finish. Mun gama da gaba ɗaya step 1 har zuwa part 4. So step 2 shine gashi nan mun shigo shi step 2. Yanzu mun faɗo step 2. Kun ga anan gashi na sauko mana zuwa step 2. Da ba ɗinmu yana kan nan ne, da wannan complete step 1 yana kan nan ne. So yanzu sai ya sauka, sai dawo mana ina? Sai dawo nan shi step 2. So yanzu za mu shiga step 2, shine maganan browser. Za mu yi magana, za mu sauke extension. Sai ka danna kan wannan Kiwi browser din. In phone kake amfani da shi, Kiwi browser za ka danna. In kuma ba phone ba ne, system ne, ga nan dai, ga Chrome nan, ga sun ce for Windows, ga Chrome nan, ga Firefox nan. In kuma wani abu ne wanda ba shi ya shafi iPhone ko wani abu, su ma na suna nasa a ƙasa yana nan. So sai mu ce click here, sai ka clicking ɗin nan wurin orange abu nan, click here to download your extension. Yanzu za mu ga download, ga extension ɗin mu za mu yi downloading na shi wannan Haruna. Kowane bawan Allah yana buƙatar sai in an gama sai ya yi downloading mene, sai ya downloading wannan extension ɗin. Za ka yi downloading extension. Yanzu ya gama downloading extension, sai ka dawo nan ƙasa, akwai wani guri da ya ce mana yau sai mu copy ɗin shi extension ɗin. Bari nan kan extension ɗin. To gashi an kira sallah, amma insha Allah na kusa ƙarshe, insha Allah za mu iya zuwa mu. So ga daidai abin da za mu yi highlighting, sai mu copy ɗin shi. Idan za mu yi highlighting ɗin shi, kun ga gashi nan na highlighting, na yi copy ɗin shi yanzu. To in ka copy ɗin, sai ka minimizing gaba ɗaya, ka fita da kan shi wannan account ɗin. In ka fita, sai ka koma kan Kiwi Browser, ga ta nan. Ina fatan kun ganta. Bari in koma baya. Ga ta. Sai ka zo kan Kiwi. In baka da ita, za ka je Play Store ka sauke ta. Ga ta nan, Kiwi Browser. Kawai kai tsaye za ka je Play Store ka rubuta ta, kana rubuta za ta kawo ma ita, sai ka sauke ta. To ga yanzu za mu hau kanta. Kun ga yana sun sako mana yau ga five ga okay, wannan abubuwan da muka yi ne a baya, gashi sun samu mana tests ma akan. To sai ka zauna, sai ka hau kan search ba, ko kuma ce ka koma baya, sai ka koma kan wannan shi tab ɗin da ke gurin, sai ka ce new tab, sai ka hau kan new tab. So yanzu mun ɗauki new, mun koma yanzu mene, mun koma sabon tab akan Kiwi Browser ɗin. So za mu yi pasting ɗin wannan extension da muka yi copy a can kan platform na 5 Billion Sales. Gashi mun yi pasting ɗin shi. Ka pasting, sai ka zo nan, kan mutum ya manta, ga inda za ka taɓa. No. Misali mun yi pasting ɗin shi haka ko, to za ka zo kan shi wannan kan tab nan naka, ga arrow ɗin da ya arrow da yake ƙasa, gashi a ɓangaren dama na wayar, ɗan arrow ɗin nan green nan, sai ka danna shi. Shikenan zai kawo ka. Kun ga ya shigo da mu cikin extension ɗinmu. Ga wani tab nan a nan sama, kakkamanta an gan shi a kulle, suka danna. Akasari yana zuwa buɗe ne, to amma yanzu yana kulle, sai mu danna shi. Dan wannan gashi, ga button nan, sai mu kunna shi. Mun kunna shi kuma zai buɗe mana gurin da suka sa nan from zip. Yau ma'ana ka ɗauko extension ɗinka daga zip, extension ɗin da muka yi downloading ɗazu ɗin nan, sai mu ɗauko shi ta kan zip ɗin, sai mu ce, sai mu clicking a kai. So mun yi clicking, zai kai mu gurin, gashi nan a sama. Kawai sai ka danna shi, kana hawa kan shi, shine wannan, gashi nan ga extension ɗin mu. So kana hawa kan wannan extension ɗin, shi downloaded extension ɗin da muka yi a cikin wayar mu, sai ka danna haka. Kana dannawa zai je kawo ka, zai kawo maka shi. Kun gashi na kawo shi a ƙasa, dan akwai su da yawa, ga sun na riga kawo, saboda 5 Billion Sales sun ba da dama za ka iya yi ma mutane aiki a wayanka wajen mutum daga ɗaya zuwa takwas. Sun ba mu da akwai gun da suka sa a cikin FAQ ɗinsu, frequently asked question ɗinsu, sun sa shi a ciki. So saboda ka ga yanzu mun ɗauko shi. Da muka ɗauko shi, sai ka zo dawo, sai ka kulle nan inda ka kunna ɗin nan, shi ainihin inda ka kunna ɗin nan, nan ɗin nan, sai ka dawo kuma ka kulle shi, sai ka dawo ka kulle shi. Shikenan ka kunne. Daga nan sai kai browsing ko yaya kawai, akalla sai ka shiga Google, ka samu Google kawai kamar nan, sai ka sa Google akan address bar ɗinka na browser ɗin, kai browsing so ɗaya. In kai so ɗaya shikenan, in Allah ya da daga nan ba za ka ƙara. Kawai sai ka danna wani ɗan kowane tab a ciki ka danna, ma'ana kowane link kawai ka danna ka buɗe, sai ka koma baya, sai ka minimizing. Ka gama da maganar Kiwi Browser. A aikinka na 5 Billion Sales ba za ma ƙara shiga Kiwi Browser, sai dai in ka ga dama ka rinka browsing da shi. Ba mamaki su duba browsing da kake da wannan Kiwi Browser ɗin, su maka wani goma shi bayan an fara aiki, bayan abin da kake samu. So sai mu koma mu ɗauko, mu koma kan account ɗinmu na 5 Billion Sales. So gashi mun dawo kan account ɗinmu na 5 Billion Sales. Sai kai scrolling down, kai scrolling down, kai refreshing. Yawwa, yawwa, alhamdulillah. Kana yin refreshing, ka gani ga yana abin da suka kawo mana. Shikenan mun gama aikin gaba ɗaya. In kai refreshing, abin da za su nuna da farko kawai za su nuna ka validate your login.
Wannan validation din kullun za ka yi sau ɗaya, za su baka rabin dala. Sai ka ce, sai ka danna wajen orange ɗin nan na kan validation nan. Yau mun danna orange. So shikenan, ka riga ka fara aiki. Yanzu za mu yi sama kaɗan. Gashi za mu yi sama kaɗan. Bayan mun yanzu mun samu rabin dala a wannan validation da muka danna, mun samu rabin dala. Zan nuna muku yadda abin yake, zan nuna muku inda suka aje mana shi. So yanzu sai ka dawo, kana so kuma ka fara selling data ɗinka, za ka danna wannan advert ɗin guda biyu. Gashi sun faɗa ma. So bari ɗan goge wannan. Yawwa, gashi sun faɗa, sun ce mene? Click on two of the advert to prove you are not a bot. Ma'ana kai ba robot bane. Shikenan, sai ka koma sama. Ga su nan guda biyu. Kan mu wanta mu rinka mu duba su, za mu gashi sun yi kowanne ya ware kanshi, ya bambance kanshi. Ga guda ɗaya na farko kenan. Kuma advert ɗin ba ya zama lalai ne a ce kullum iri ɗaya za gani ba, a kullum suna canjawa. Sai mu kiyaye. Ga na biyu shi, in ka danna wannan zai kai kan browser zai je browsing akan wannan browser ba sai ya kai ka can kiwi ba. Shikenan, mun danna na farko, gashi na sama. So mun danna na sama, gashi ya bude mana. Kawai sai ka kuma kai back kawai abinka, ka gama da shi. Ga inda ya sa maka good, gashi nan ya sa maka good, ma'ana ka daga kayi talla guda ɗaya, gashi nan. Shikenan, sai ka ƙara komawa, sai ka ɗau na biyun nan, gashi na ƙasa, shi ma sai ka danna, ko ya buɗe ko bai buɗe ba, ko ya buɗe ko bai buɗe ba, in ka danna shikenan, ka gama aikin ka na biyu kuma kenan a rana. Shi yanzu kun ga shi ya buɗe mana second advert ɗin. Kuma advert ɗin sai suka ɗauko advert na ainihin 5 billion sales ɗin, gashi suka buɗe mana. Kakka damu da wannan, kakka ce ka kuma cikin platform na 5 billion sales ne. Shi ma advert ne suka yi ma kansu a ciki. Sai ka sai kuma baya, shi ma kai back. Sun ce ga yanan success. Sai ka danna biyu. In ka danna biyu, shikenan, ka gama aikin ka na rana. Gashi nan sun aje mana dala 1.1 a wannan aikin. Sannan kuma in ka je back office, ga back office a sama, ga yana sun sa back office. Sai ka hau kan back office, gashi. Sai ka koma, sai ka bude shi. In ka bude shi, sai ka danna my money maker na farko kenan. Shikenan, sai ka gangara ƙasa, sai gangara ƙasa, za ga inda suka aje maka wancan rabin dala da kuma wannan dala ɗayan naka duk ga gurinka. Ga gurin KYC. Ba za ka KYC sai ka haɗa dala 2,000, shine sai ka KYC za ka iya cire wannan dalolin. Amma ƙasa da haka za ka iya cirewa ba tare da KYC, inda suka bayani za ku ringa gani a cikin platform ɗin nasu. Sannan ga withdrawal earning nan, shi ma za ka yi setting wallet ɗinka. Withdrawal earning, za ka setting wallet ɗinka. Then sai commission from no, sai commission wanda ka samu daga downline ɗinka. In ka jawo mutum ɗaya, duk mutum ɗaya a referring, kai referring, za su baka dala 100 a kai akan mutum ɗaya. Sannan sai override earning, shi kuma in ka samu na ƙasan ƙasan ka, ma'ana wanda ya bar daga first level ɗinka ya tafi daga two level, second level ɗinka zuwa 16 level, za su baka dala biyar biyar a kan shi. So sannan sai income from my data, ga yan sun bamu dala 1.1 kamar da gani a sama nuna muku. Sai income from B bonus, ma'ana validation bonus da muka yi na farko da muka fara aiki, wanda ce ku danna wannan orange button da kuka danna. To shine gashi sai suka samu rabin dala ana. Kun ga a kullum mutum ya samu dala 1.60, dala 1.6, ko in ce da ɗigo sittin, ɗaya ne dai. So saboda haka wannan bayani anan insha Allah ya gamsar. Kan bidiyo ya cika tsawo, wani tsaya daga haka. Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu ci moriyan shi baki ɗaya. Na gode, sai Allah ya.